Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski ya bayyana maƙasudin zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ne babban muradinsa na lashe gasar Ballon d'Or, wanda ɗan wasan ake ganin shekarar 2020 shi ya cancanci a bashi wannan gasa, inda shekarar hukumar da take shirya wannan ba da gasar nan ta Ballon d'Or ba ta ba da ita ba. Ɗan wasan dai 'yan jarida sun tambaye shi, inda ya bayyana yana fatan zuwansa Barcelona ka iya samun nasara abin da ya jima yana mafarkin samu, wato Ballon d'Or, inda wasu ke gani ma shekarar da ta gabata da aka ba wa ɗan wasa Lionel Messi, Robert Lewandowski shi ya cancanci a bashi wannan kyauta ta Ballon d'Or. Ɗan wasan ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona gudunmawa har ta kai ga gaci shi ma ya samu nasarar lashe gasar cin kofin Ballon d'Or. Marco Asensio a ƙarshen shekarar 2023 kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda zai kasance dillalin kansa. Ɗan wasan dai ana ta alaƙanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda wasu rahotanni a cikin satin nan ke fita daga ƙasar Sifaniya ke nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin wannan ɗan wasa ta ƙarƙashin ƙasa, inda Barcelona take son ta ɗauki ɗan wasan idan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai an tambayi wannan ɗan wasa game da wannan zance na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya bayyana shi ba zai ce komai ba, har yanzu yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Sai 'yan jaridan suka tambaye shi ka iya sawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona riga, inda ya bayyana duk abin da zai yanke ma ba yanzu ba ne ba. Ɗan wasa Denis Zakaria ya bayyana shi kansa bai yi tsammanin zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, inda ɗan wasan ya bayyana awa 6 ce ta rage a gama sauya shekar 'yan wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara zawarcinsa, kuma bai yi tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta ba da shi ga Chelsea ba. Ɗan wasan dai ya zo ne a ranar sauya shekar 'yan wasanni ta ƙarshe, wato deadline day, inda ɗan wasan ya zo a mataki na aro da yarjejeniyar siyansa. Sai dai har yanzu ba a hango fuskar ɗan wasan an fara wasa da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, duk da an ɗage wasu wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Wasu wasannin kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ba ta fara da wannan ɗan wasa ba. Ɗan wasan yana fatan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Ɗan wasa Neymar an hango shi bayan sauya shi da aka yi a wasannin suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon. Ɗan wasan yana ɓacin rai. Duk da alamu dai ɗan wasan baya jin daɗin irin abin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan Garcia yake masa. Kwanakin baya mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain Christophe Galtier ya bayyana dukkan a cikin 'yan wasanninsa Lionel Messi, Kylian Mbappe har da ɗan wasa Neymar, babu wanda ba zai cire shi a kowane lokaci ba, inda ya bayyana babu wani ɗan wasa da yake da sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu. Cristiano Ronaldo ya bayyana yana fatan ya fafata gasar cin kofin Euro bayan an gama gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Za a fafata gasar cin kofin Euro ɗin ne a shekarar 2024, inda ɗan wasan ya bayyana yana fatan ita ma ya fafata, kuma ya fafata ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi ta ƙasar Portugal gudunmawa 100%. Ɗan wasan dai kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen shekarar nan, sai dai ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan da za ta ɗauke shi shine babban aikin. Duk da Chelsea ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa bayan sallaman mai horarwa Thomas Tuchel, wanda shine dalilin sama na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ya bayyana wa Tuchel ɗin yana son ya kawo Cristiano Ronaldo, sai dai Tuchel baya da sha'awar aiki da wannan ɗan wasa. Ana ganin a ƙarshen shekara Chelsea ko watan Janairu ka iya ɗaukar Ronaldo. Ana ta cece-kuce game da ɗan wasa Kylian Mbappe, inda aka hango alƙalumansa na wannan shekara a wasannin da suka fafata a gasar Ligue 1. Ɗan wasa Lionel Messi da kuma ɗan wasa Neymar duka Kylian Mbappe bai taimaka musu wajen zira ƙwallo ba, inda ake ganin ɗan wasan yana da son kanshi, inda wasu suke faɗan haka. Ɗan wasan dai bai samu nasarar taimakawa Messi ko kuma ɗan wasa Neymar wajen zira ƙwallo a wannan kaka ba, sai dai Neymar ɗin da kuma Messi su ne suka taimaka masa ya samu nasarar zira ƙwallaye guda shida. Tammy Abraham ya bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho sai dai zo ya same shi yake faɗa masa gudunmawar da yake ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata da wannan kaka ta bambanta, inda ya bayyana masa inda bai ci gaba da jajircewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, to ɗan wasan zai dawo ya ci gaba da ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Roma.
Ana ganin tun bayan ɗaukan ɗan wasa Angelo Belotti da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta take tunanin ɗan wasan ya ci gaba da. Mai horar da 'yan wasannin ƙasar Netherlands Louis van Gaal ya bayyana wa 'yan wasanninsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasa Frenkie de Jong da shi da ɗan wasa Memphis Depay akan su ci gaba da jajircewa, inda ya shawarci ɗan wasa Frenkie de Jong da sai ya ci gaba da jajircewa a matakin da yake bugawa, saboda yana sa rai akan ɗan wasan zai ba wa ƙasar Netherlands ɗin gudunmawa, inda ya bayyana sai ya yi abin da ake cewa jajircewa wajen fafata wasansa, kana ya samu namba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, ya dawo ɗan wasan da za a dinga fafata wasa da shi a koda yaushe, inda ya bayyana sai ya ci gaba da jajircewa akan ɗan wasa Sergio. Gravenberch ya bayyana wa jaridar ESPN shi ya jajirce wajen barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan dai, inda 'yan jarida suke tambayarsa ɗan wasan baya samun lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai ɗan wasan ya bayyana idan an gama international break an koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan zai ci gaba da jajircewa domin ya ƙwaci namba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. Ana ganin wannan ba ƙaramin aiki ne game da ɗan wasan ba, inda masu buga gurbin nashi sun haɗa da ɗan wasa Joshua Kimmich da kuma ɗan wasa Leon Goretzka, duka 'yan asalin ƙasar Germany ne. Ɗan wasan dai ya bayyana zai ci gaba da jajircewa domin ya ƙwaci namba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Memphis Depay ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a watan Janairu idan dai har ɗan wasan bai ci gaba da fafata wasa a farko ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Louis van Gaal shi ma ya shawarce shi game da jajircewarsa domin ya ƙwaci namba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, inda Van Gaal ya bayyana masa sai ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasannin Xavi wanda za su dinga fafatawa tsakaninsa da ɗan wasa Ousmane Dembele ko Raphinha. Sai dai ana ganin wannan ba ƙaramin aiki ba ne ga ɗan wasan. Idan dai ɗan wasan ya jajirce, ɗan wasa Xavi ka iya ci gaba da aiki da shi. Ɗan wasan dai na laluben mafitarsa idan dai Barcelona ba ta dawo da shi cikin ƙungiyarta ba. Ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a watan Janairu bayan an kammala gasar cin kofin duniya. William Saliba na jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda idan dai ɗan wasan sun fafata wasa a gida wato Emirates, ɗan wasan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sai sun rera masa waƙa, inda ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a birnin London da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi ta Arsenal. A kakar da ta gabata Arsenal ta ba da shi zuwa Olympique Marseille a mataki na aro, sai dai Edu, shugaban daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, da Mikel Arteta su suka buƙaci ɗan wasan ya dawo, inda za su gwada shi. Ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasanni ɗaya da suke. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗan asalin ƙasar Netherlands
Wesley Sneijder ya bayyana ɗan wasa Tyrell Malacia yana daga cikin 'yan wasannin da nan gaba sai an ringa faɗansu a duniya, musamman 'yan wasanni masu buga gurbin namba 3. Sneijder dai ya bayyana bai yi mamakin ɗan wasan da ya benca ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ɗin Luke Shaw da yake buga gurbin namba 3 ba, inda ya bayyana ɗan wasan yana da jajircewar da ko da ɗan wasan da ya fi Luke Shaw ne ba makawa zai iya benca shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
A watan Janairu Barcelona ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan ɗaukan ɗan wasa Alvaro Morata. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi yana son ya samo ɗan wasan da zai dinga kamawa ɗan wasa Robert Lewandowski ko kuma ya dinga hutawa wani wasu wasannin, inda yake ganin ɗan wasa Alvaro Morata shine kawai ka iya kwatanta abin da Lewandowski ke yi a Barcelona. Barcelona dai ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa kafin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, sai dai ba a cimma yarjejeniya da Barcelona akan ɗaukan ɗan wasan da kuɗin ɗan wasan ba.
Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven Cody Gakpo na ci gaba da haskakawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan musamman a gasar Eredivisie da ke ƙasar Netherlands. Ɗan wasan dai ya samu nasarar zura ƙwallo takwas a wasan da suka fafata, inda shi ne kan gaba wajen zura ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester United dai ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa, sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands shi ya ba shi shawara da ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyarsa ta PSV, zai samu wasu ƙungiyoyin da suka fi Manchester.